Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku kiyaye duniya, taqud dunya wa taqun nisa. Allah ya ce wala taghurrannakum alhayatud dunya. Wani bawan Allah da ya mutu mawadaci ne. Wallahi muna gun jana'izar, kafin a zo a yi sallah wannan motocin ɗaukan gawan suka tsaya. Wallahi dokta, wannan motan da aka ɗauke shi ko aikin gonansa ba za a je da ita ba. Allah wallahi ma ko aikin gonansa ba za a je da wannan pickup ɗin ba. Shikenan aka ɗauki gawan aka sa, duk manyan abokan sannan kowa yana cikin motarsa. Wa'annan yaran anguwa su suka cika pickup ɗin aka tafi da shi. Ko mutum ɗaya cikin abokansa ba wanda ya shiga motar da aka ɗauke shi, kowa da motarsa. Ka je makabarta, shi kenan. Abin da ya rage su kawo muku shinkafa mai 'ya'yanka. Wani in ya tafi ya tafi kenan. Da kuma da ka samu ko abinci tare suke ci a cikin gida. Yanzu yaran ya da su rayu ba ruwa? Kar ka yadda kama duniya wannan shigan, kar ka mata wannan shigan kana yi.
ألهاكم التكاثر
Eh, haka ne.
زرتم المقابر.
Allah ya ce alhakumut takathur, tara dukiya, alfahari, ayi kaza. Allah ya ce ya shagaltar da ku hatta zo tuttumul maqabir. Allah ya ce sai ga ku a makabarta. Allah ya ce kun kai ziyara. Eh, Allah ya ce kun ziyarci makabarta. Haka ne, kar ka yadda. Wallahi malam, rayuwa tana cike da darussa, darussa masu yawa ga mai hankali.